Ijan ƙasar Iran ta zagi ƙasar Saudi Arabia a wajen jana'izar Khamenei. Ko in ce ta kira su da kafirai, amma dai ku fito ku je yadda abin ya faru, ku yi alƙalanta da kanku. Kamar da kowa sani, yadda ake a wajen karɓar jana'izar fa shine wakilan kowace ƙasa suna tawa fa za a ɗan kunna kiɗa, suna zuwa sai a tsayar da kiɗan a kunna karatun Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma ba wai randomly ake saka karatun Qur'anin ba, wani ne a gefe yake karanta sura kamar da kuke gani.
ومنهم من
A taƙaice dai, ayar da aka karanta wa wakilan ƙasar Saudi Arabia fa ita ce ta wannan cece kucan. Mun ayar ita ce bismillahir rahmanir qad kana lakum ayatun fi fi'atin taqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithla min ayat. Ayar tana magana akan mutane biyu da suna yaƙi ne nan, wasu suna yi domin Allah, ɗayan kuma kafirai suna yaƙi ba dan Allah ba.
الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
Wasu na ganin cewa wannan aya ce ba ta da wani fassara fa akan abin da ke faruwa, amma wasu na cewa fa ƙarya ne wannan, kai tsaye da ƙasar Saudi Arabia ake, domin kowa ya san yadda aka kashe Khamenei ne da aka yi shi tsakanin ƙasar Israel da Iran da kuma ƙasar America. Kuma ƙasar Saudi Arabia ba tafi bayan Iran ba, tana bin bayan ƙasar America. Kuma ƙasar America ce ta kai musu wannan harin. Kai tsaye mutane suka ce fa wannan ayar da gayya a kunna 'yan ƙasar Saudi Arabia. Suna ganin cewa da gayya ne, amma shin kuna ganin cewa da gayya ne ko ba da gayya bane ba? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.
A labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Iran ta yi barazanar ɗaukar matakin soji a kan waɗansu jirage waɗanda ke bin hanyar ratse ta kudancin ƙasar iyaka da tekun Gulf of Oman, inda ta bayyana cewa wajibi ne waɗannan jirage su fuskanci martani ko kuma dai jiragen su dawo daga bin irin waɗannan hanyoyi tare da komawa kan iyakokin ruwan ƙasar Iran. Zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa waɗansu jiragen dakon man fetur na amfani da waɗansu hanyoyi na nesa domin yin ratse ta hanyar wucewa domin yunƙurinsu na kaucewa ruwan ƙasa da ƙasa wanda ke alaƙa da ƙasar Iran. Inda aka bayyana cewa waɗannan jirage suna amfani da hanyoyin nesa mafiya nisa domin yin zagaye domin kaucewa barazanar tsaro. Masana harkokin sufurin jiragen ruwa sun bayyana cewa idan har ƙasar Iran ta bar wannan al'amari ya ci gaba da wucewa, to akwai yiwuwar za su rage wa Tehran wani girma wanda ƙasar ke da shi, musamman a fannin wucewa ta jiragen ruwa ta wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz, wanda a halin yanzu jiragen ke ƙaurace wannan hanya, inda suke bin wata hanya mai nisa ta iyakokin ƙasar nan ta Oman domin wucewa da kayayyakin da suke ɗauke da shi. Musamman an bayyana wannan yunƙuri na waɗannan jirage domin kaucewa biyan wani haraji wanda ƙasar Iran ke karɓa ta waɗannan hanyoyi. Sai dai ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a fidda sanarwar samun wani matakin soji akan waɗannan jiragen ba. Sannan a ɓangaren ta, ƙasar Iran ba ta fidda sanarwar ranar da wannan al'amari zai fara faruwa, ma'ana ba ta fidda sanarwar ranar da za ta fara ɗaukar matakin soji akan waɗannan jirage ba. Kawo yanzu dai ana jiran martani da kuma abubuwan da hukumomin ƙasar Iran za su iya fitarwa a hukumance akan wannan sabon mataki. Masana a fannin harkokin tsaro dai sun yi gargaɗin cewa duk wani yiwuwar samun martanin ɗaukar matakin soji akan iyakokin hanyar ruwa wanda yake tekun Gulf of Oman da kuma hanyar mashigar tekun ruwa na Hormuz abu ne da ka iya ƙara dakula al'amura da kuma tayar da hauhawar farashin ɗanyen man fetur da makamashi a kasuwannin duniya. Abin da tambaya a nan shine, kana ganin akwai yiwuwar a warware wannan mataki cikin gaggawa kuma cikin nasara ta hanyar tattaunawa ba tare da samun ƙaruwar tashin hankali akan wannan mataki ba? Ka bayyana ra'ayinka.
Wato Amurka ta yi wa Iran tayin dala biliyan 100 domin ta bar Strait of Hormuz, kar ta karɓi kuɗaɗe a ba toll gate kenan. So abin da zai baka mamaki shine, me yasa Amurka take tunanin Iran za ta amince ta karɓa dala biliyan 100 sai ta bar Strait of Hormuz kyauta a ci gaba da wucewa initially kamar yadda ya saba, bayan a cikin MOU akwai yarjejeniyar cewa wannan kuɗaɗen za a sake ma Iran? Dala biliyan 100 nan, duk kuɗaɗen da kuka ji muke kira dala biliyan 300 ba wai kyauta za su ba ma Iran ba, a'a, kuɗin Iran ne da aka riƙe mata a bankin duniya da wasu abubuwa, dalilin sanadiyar Amurka ta freezing ɗinsa shine ba da a sake kuɗaɗen. To me yasa Iran za ta amince ta karɓa kuɗinta? Kuɗinta ne da haƙƙinta, sai ta karɓa, sai kuma ta bar Strait of Hormuz kyauta a wuce, bayan ta san maƙudan kuɗaɗen da Strait of Hormuz zai kawo mata? Wannan shine tayin Amurka. Kuma kai ma zaka tambayi kanka irin idan Iran ta karɓa zaka ji haushinta ko ba zaka ji ba? Zaka ji haushinta. Me ya da Iran ta yi wannan shirman? Ka gane, ana maganan a shekara za ta annually, kowane shekara ta iya samun $800 billion. Kowane jirgi ɗaya $2 million, kuma jirgi nawa a rana, nawa a wata, nawa a shekara? Ka gane? So me yasa za ta amince?
Shin kuna ganin Iran ta amince ta karɓi wannan kuɗaɗen ko kuma a'a? Na san dukan kuma kowa zai ce a'a. Ta saka toll gate ɗinta, wanda shine abin da ya fi inganci. Idan kaga Iran ta bar Strait of Hormuz, ba za ta karɓi kuɗin toll gate ba, to an ba ta wani abin da ya fi wannan muhimmanci ne. Kuma a hakan su fahimci cewa yanzu fa Iran ta san cewa ko da yaushe aka mata hauka za ta, ko a yaushe za ta iya rufe Strait of Hormuz. Wallahi abin nan Allah ne ba su kyauta abin da tafi nuclear weapon hatsari. Ka gane, tattalin arzikin duniya ba za ka riƙe makogoron shi cak. Ina kana da nuclear weapon, kana da wannan damun? Baka da shi. To amma bari ku ji wani darasi mai muhimmanci da nake so mu nasu akan wannan lamarin. Yanzu kai da aka ce maka Amurka ta yi wannan tayin wannan kuɗin ma Iran ta bar toll ɗin abu da mai tace, ka ji a ranka cewa Iran ka ta da idan Iran ta da ta zama lusari, ka gani? To amma kai a Najeriya, abu nawa ake ɗauka irin wannan abun a baka ka bar asalin haƙƙinka? Wallahi abu ɗaya ne, kar ku ɗauka wai wannan daban. Wallahi tallahi abu ɗaya, yanda kaga kake jin haushin idan Iran ta yadda ta amince ta karɓar dala biliyan 100 akan abin da zai bata dala biliyan 800 kowane shekara, za ta samu ninkin ba ninkin sa. Wallahi haka zalika kuke muke tafiya da 'yan siyasa. Idan kuka ki karɓan taliya, kuka ki karɓan waɗannan ɗan cin hanci da rashawan da ake, wallahi za ku samu ninkin ba ninkin abin da Iran take za ta samu nan. Amma ka tambayi kanka, me yasa muke falling a trap 'yan siyasa? Wanda yake daga nesa fa haka yake maka, yanda kaga da ka kalli Iran ta karɓi wannan kuɗin, irin ya da ai ga dama, wallahi haka nan muke. Amma kai kana cikin situation din da kuma rashin sanin daɗin gwamnati, rashin sanin daɗin kuɗi, rashin sanin daɗin yanci, shi yasa kwakwalwanka baya kaiwa me kake rasawa yasa kake karɓar wannan abu. Da ka san girman abin da kake rasa, wallahi in suka zo da wannan kuɗin, wallahi wallahi dutse da ku taru ku kwakwaɗa musu. To me dalilin wannan maganar? Ka fahimci girman duk lokacin da aka ce ma a gwamnatance wani zai zo ya ce maka zai ba kaza domin kaza, ka fahimci renin hankalin, yallaɓai. Yanzu ba ka ga renin wanda yake cikin Amurka ta ba da wannan kuɗin a bar Strait of Hormuz kyauta ba? Ai ka ga renin hankalin da ke ciki. Wallahi haka wani yake kallon renin hankalin da 'yan siyasa suke mana. Amma har yanzu akwai waɗanda abin takaici ko yanzu haka ana karɓar voters card ɗinsu, za su ɗauki number voters card ɗinsu da sunanka da komai komanka, za a baka alert ɗin 70,000. Ana ta magana akan abin, na kasa samun kwakwaran shaida ne akan abin da, saboda me yasa har yanzu na ga form ɗin, na ga wanda suka bada abubuwan suka cika, amma na kasa ganin wanda ya receiving wannan alert ɗin, wanda an tabbatar min an yi, amma ban sa ba. Shi yasa na kasa zuwa in yi bayani akan abu. To idan irin wani abu suna faruwa, ta yaya, ka gaya mun, ta yaya za mu samu inganci? Idan mutanen Iran yanzu za su bi wannan dala biliyan 100 kwaɗayin sa ya hana su trillions of dollars, kasan su za ta ci gaba? To waɗannan ire-iren dalilan da yake hana mu ci gaba kenan. Kullum sai ku zo kuna cewa menene mafita, menene mafita? Ga mafitan ƙoro-ƙoro, yallaɓai. Mafitan kenan, mu daina damuwa da ƙananan yunwa da muke ji, ƙananun matsaloli da muke shiga, mu takura kanmu, sai mu biye ma 'yan siyasa suna ba mu, suna tsakura mana abin da muke da ninkin ba ninkin sa haƙƙin mu a hannunsu. Dan Allah mu gyara tunaninmu, dan Allah mu gyara tunaninmu. Wallahi rashin gyara tunani shine babban matsalar da muke fama da shi a ƙasar nan. Ba wai wani abu ba ne, ba wai iya gwamnati ba ne. Idan yau talakan Arewa, talakan Najeriya ya gyara tunaninsa, ya iya holding gwamnati accountable, ya san wannan abin yancin sa ne, haƙƙin sa ne, dole a masa, wallahi 'yan siyasa bayan da suka iya da kai. Dole su yi wannan adalcin da kake ganin kamar wai ba adalan ba, dole su ya zama dole ne, ba zaɓi ba ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.